Shugaba Tinubu na shirin ƙaƙaba wa al'umma harajin kashi 5% akan fetur. Shin talakawa sun murmure daga kuncin cire tallafin mai da aka yi? A'a. An ce an ɗaga mafi ƙarancin albashi daga naira 30,000 zuwa 70,000. Amma har 70,000 yanzu ba ta iya sayan buhun shinkafa guda ɗaya. Hanyar sufuri ya zama wajen halaka talaka. Lafiya fa ta zama kamar an yanke maka hukuncin kisa ne idan ka je asibiti. Iyaye ba sa iya tsara haihuwa ma ko kula da 'ya'ya. Yanzu suna so su ƙaƙaba haraji akan abu ɗaya tilo da yake motsa tattalin arzikin talaka, wato man fetur. Ku ji da kyau, katin APC ba zai baka man fetur mai arha ba. Asalinka na Yarbawa ba zai baka fetur mai arha ba. Yankin da ka fito ba zai baka fetur mai arha ba. Wannan wuta ce da ta haura ƙabilanci, addini ko jam'iyya ko kuma yanki. Yayin da suke murɗa wuyan jama'a, ga abin da suke kashewa na kuɗi, kuma kowa ya ɗauko abin rubutu ya tsaya saurara da kyau. Farko, naira biliyan 700 domin gyaran filin jirgi na Lagos, ba fa gina sabo ba, kuma duk wani sabon shugaba da ya zo da ministansa sai an ware kuɗi domin a gyara wannan. Na biyu, sauran biliyoyi ga su nan an ware su domin gyara gadar Third Mainland, kuɗin da adadin su ma za a iya gina sabuwa da ita. Sun matse wuyanka ne yayin da suke sakarwa aljihunsu jin daɗi. So ba kaɗan Bello ya ce duk talakan da bai gane cewa ana mai da shi kayan gwari da jakar kuɗi ba, to zai mutu a cikin shuru ya rufe baki. Lokaci yayi da zamu ce ba za mu ƙara ɗaukar irin wannan zalunci ba. Wannan rikicin man fetur ɗin ba na APC ba ne, ba na PDP ba ne, ba na Arewa ba ne, ba na Kudu ba ne. Rikicin rayuwarmu ne baki ɗaya. Ƙarfin jama'a, sabon duniya. Kafin a baka aikin SA Media na mai girma gwamna, dole sai ka amsa waɗannan tambayoyi.
Insha Allah.
Waya kana riƙe caji?
Tana riƙewa, Samsung ce sabuwa.
Da kyau. Kana da aiki?
Da ina da shi, me zai da SA Media?
Haka ne. To awa nawa kake yi online?
Idan ba sallah nake ba, to ina kan waya.
Bacci awa nawa kake yi?
Awa 3 nake, daga 2 zuwa 5 na asuba.
Good. Menene amfanin SA Media?
Yadda 'yan siyasa suke ɗaukar 'yan daba domin kare muradun su ƙarya da gaskiya, to haka zalika SA Media a media.
Mutane nawa ka zaga saboda saɓanin ra'ayin siyasa?
Sun fa ƙirga, a ciki har da 'yan gidanmu.
Very good. Faɗa gaskiya na sa mutane su shiga aljanna. Me matsayinka?
Ai mu in dai akan gwamna ne, mun yadda mai ƙarya mu shiga wuta.
Gwamna ya gina makarantu biyu, ya gyara asibitoci uku, sannan ya baiwa mata 100 jari. Me zaka ce a social media?
Ya yi aikin shiga aljanna, tunda dama wannan ai gata ne yake wa mutane, ba aikin da aka zaɓe shi ba kenan.
Shin adawa na da amfani a siyasance?
Jahilai. Na ce jahilai, mahaukata, banzaye, wawaye, kudajen masai sun fi su daraja, kamata ai a rataye su sannan a harbe gawakin su da bindiga.
Lallai ashe ka fahimci wannan harka.
To ai mu maraban mu da 'yan daban siyasa, ai kawai mu a kan waya muke, kuma tsorata ne.
Kai gaskiya. To ga tambayar ƙarshe. Albashin ka 30,000 a wata yayi?